محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نقم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. دعا إلى الله.
A Hausance shine kamar makera idan suna kira, idan aka sa ƙarfe ko a wuta, ko kuma aka sa dalma a wuta, ko aka sa azurfa a wuta, idan suka narke ɗin nan akwai ɗan kumfa-kumfa da yake tashi mara kyau. To ana ture shi haka a gefe, sai a bar ainihin azabul khalis ko kuma ainihin shi alfidda alkhalisa din. To wannan wanda ake turewa gefe, wani lokaci akan sarrafa a yi wani abu da shi, ko dirhami aka yi da shi za a ga bayi da kyau sosai, ko zobe aka yi da shi bayi da kyau sosai. Shi ake kira sa kamfaro a Hausance. To suka ce mun zo maka da dirhami bida'atin musjatin kamfaro, wanda kore su ake ba su da kyau, ba mu samu ma kuɗi masu kyau muka zo maka wannan awon ba saboda talaucin da yake damun mu. Jira bida'atin musjatin, amma abin da muke roƙonka, fa aufi lana alkaila, ka cika mana ma'auni, tun da kai mutumin kirki ne, mun ga abin da ya faru da mu a baya. Fa aufi lana alkaila. Sai malamai suka ce a su ƴaƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, baban su ce musu i, Annabi Yaquba ce musu i, idhabu fatahassasu min Yusufa. Amma a cikin ruwayan duka ba a kawo maganar sun je neman Annabi Yusufa da ɗan uwansa ba, kawai sai aka ce falan ma da kalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu. To sai malamai suka ce to ai daman cewa i fatahassasu, hassasu shine ka je ka yi bincike a ɓoye, ba wai a bayyane ba, kamar ainihin da ake kiransa ne ko a turanci ko ka je ka yi investigation da ya haka a ɓoye, yauwa, ka je ka yi a ɓoye. To zuwa da suka yi suka faɗi wannan magana ya daga cikin nau'in investigation da suka zo yi a wurinsa, domin sun dan fara zargin cewa kai ko shi ne Yusufu ne, ko shi ne jinin Annabi Yakubu ne, saboda abin da ya faru a kes ɗin da muka faɗa a jiya, taɓa jikin ɗan uwansa da ya ko jiki ya sanyi. To akwai na wannan kokonton wasu da siga ta nuna tausayi, watakila shi ya tausaya ya bayyana musu hakikanin abin da yake faruwa. Saboda haka to wannan ma tahassusi ne. Saboda haka to fata sai suka zo ainihin suka gaya masa wannan, fa aufu lana kaila, ka cika mana ainihin ma'auni, kuma wata saddaq alaina, muna fatan ka yi mana sadaka. Menene sadakan da za ka yi mana? Malamai suka ce bil musamahati, ka kawar da kai, ma'ana ka ba mu wannan abu, saboda duk wanda ya zo da abin da zai saya, to shi in ya ce ya saya kuma a mara sadaka, to ba hakikanin sadaka ba ne, sai dai a tausaya masa, a ƙara masa akan yadda ya saya din. Da ba su ba da komai sai ba su sadaka ne ka yi mana ainihin sadaka. Wasu suka bari haka, wasu malaman tafsiri suka ce wa tasaddaq alaina, ka mana sadaka da ba mu wannan ɗan ƙaramin ƙanin namu da ka riƙe shi a matsayin bawa, tunda bawa ai kuɗi ne, to ba mu da iko mu fanshe shi. To da haka wata sadaka alaina, ka mana sadaka ka ba mu wannan ɗan ƙaramin bawa ɗin, wata sadaka ƙaramin ƙanin namun nan. Inna Allah yuhibbul mutasaddiqin, saboda Allah yana saka duk ainihin masu sadaka, a yana ainihin isibin mai saka musu. Faraka alaihim, sai tausaya musu, wa adrakathu arrahma, sai ji tausayin su ne, wa rafa'a al-hijab bainahu wa bainahum, sai yayi hijabin da ke tsakanin su. A wani kaulin an ce hijabin da ke tsakanin su shine yayi ainihin duk zuwan da suke yakan yi dauri wanda yake daure bakinsa da shi da idonsa ne kawai yake bayyana, da haka ba za su gane shi ba. Wani kaulin kuma ka ce hijabin da yake sawa na dan aike, yana sa dan aike mafi yawa tsakanin su ba a bari su yi abu direct. To saboda haka to da haka ta faru sai tausayin su, saboda haka sai ainihin ya yayi hijabi, sai da yayi hijabi sai yake ce musu na.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
نعم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. A nan sai yake ce musu taubikan don ainihin urustarwa, sai yake ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kun san abin da kuka yi wa Yusufa min ad-darbi na duka, wal bai'i da sayarwa, wa ghairi zalika da wani wannan, tunda suna ainihin gabansa kenan. Wa akhihi da kuma dan uwansa shi ma daga baya kun masa ainihin cutarwa da kuka ainihin jefar da shi Yusuf a cikin wannan rijiya din. Shin iz antum jahiluna, saboda kuna jahilci da ma yaqulu ilayhi amru Yusuf, abin da al'amarin Yusuf zai dawo ba ku san ya zai dawo ba. Shin kuna sane da abin da kuka yi wa Yusuf nan? Qalu, sai suka ce ba da al'arafuhu, yayin da suka gane shi, lima zahara min shama'ilihi, saboda alamun ɗabi'unsa sun bayyana da ya gursu wannan maganar ya kuma yaye hijabi. Sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, kai ɗin nan kai wallahi kai ne fa Yusufu, a'a kai ne fa Yusufu. Abu haka sai ke cewa qala ana Yusufu, lalle ni ne wannan Yusufun nan, wa hadha aki, wannan kuma dan uwan da wannan gashi nan. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ainihin baiwa, bil ijma'i da saduwa, Allah ya hada mu tare. Innahu man yattaqi wa yasbir, ka sani yadda al'amarin yake, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri alama ya nalu a bisa abin da ya same shi, to fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tozatar da ladan duk mai ihsani ba, duk mai kyauta ayyuka. To sai dai wani abu ya faru a nan da kayan jarrabawa, amma Allah ba zai ainihin tozarta shi ba. Da haka to shi ne Annabi Yusuf yake gaya musu wannan magana. To yanzu kan hijabi ya gama yayewa, sun gane. Yauwa, to za mu ji kuma abin da dai suka gaya masa da kuma mahaifi da abin da aka je aka gaya masa. Na'am.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
نعم. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قالوا, sai su ɗan uwa Annabi Yusuf suka ce masa tallahi, mun rantse da Allah. Daman huruful qasmi mun san guda uku ne ko wallahi ko billahi ko tallahi, kila dukkan su ainihin sawa daidai ne. Sai suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, hakika Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka, alaina a kanmu, bil mulki, ga hada ƙarin mulki, banda annabtan ma ga hada ƙarin mulki, wa ghairihi, da kuma wasu irin ilmai irin su tabiru ru'ya, fassara mafarki da sauransu. Allah ne ya zaɓe shi ya bashi, da haka ya fifita shi a kansu, duk da su ma ma'ana annabawa ne. Saboda haka to da wannan shi ne ainihin fadala din. Wa in kunna la khadi'in, ai inna kunna, mu mun kasance, la khadi'ina, masu ainihin kuskure ne, asimina, masu sabo, amma fi amrika, a cikin al'amarinka, ba a sabo a gurin Allah ba, tun da su annabawa ne. In ji za ka tafsiri ya fassara shi da haka, in kunna la khadi'ina ma'ana asimina fi amrika. Yawwa, saboda haka fa zallalaka, mun kaskanta ka, amma Allah bai nufin haka ba. Qala, sai yake cewa la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi akan ku a yau, ma'ana yau. Me yasa ya ce babu zargi akan ku a yau? Ai ma'ana babu zargi akan ku a yau, balle kuma sauran kwanaki da suka shuɗe ko wanda za su zo nan gaba. Me yasa? Ai a wannan ranar ita ce ranar da ta fi cancanta a yi zargi. Mafi yawa idan mutum ya yi kuskure aka zo a gaban wanda aka yi kuskure aka yi sauransu, to.
To sai ya amar da abin da yake bakinsa tukuna. Ai ku kai kaza kaza, kai kaza kaza, ka sake kaza kaza kaza, sai ya gama zargin sa. In ya so to shikenan, a yanzu kan dai an yi layi, an wuce, an yi kaza. To shi saboda irin ainihin afuwa da samaha irin tasa, kamar da muka faɗi a baya, sai su to a yau din ma ba za a zarge ku ba, balle kuma a baya, balle kuma a gaba. Yauwa, shi shine ma'ana la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, Allah ya muku gafara. Eh, Allah ya muku gafara. Afwa wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala yana matuƙar son sa, abu ne mai girma wanda yake kai mutane aljanna a ainihin a cikin sauƙi. Wasu ayyukan ka ba za su kai ka aljanna ba, amma afuwa a cikin lokaci kaɗan sai kai ka aljanna. Kullum muna ba da tarihin ko kisan wannan sahabin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa wata rana, yake cewa wata rana yau dan aljanna zai shigo. Ana da wani sai wannan sahabin ya shigo. A washe gari ma ana zaune, manzo Allah fara suke cewa yanzu dan aljanna zai shigo. Ana nan sai ga wannan sahabin ya sake zuwa ba tare da an gan shi ba har sau uku. Saboda haka sai wanda daga cikin sahabbai ya ce to ni kuma na ga wani irin ayyuka wannan bawan Allah yake har ake masa bishara aljanna sau uku a jere, kuma shine yake shigowa. Sai ya je gidan wannan sahabin da aka bishara aljanna din, sai yake cewa na zo in bakwance ka ne saboda na yi faɗa da iyali na, zan ɗauki kwana ɗaya ko biyu. Ce ba da ma, bismillah. Ya zauna a gidansa, aka yi sallan isha, ya yi shafa'i da wuturi, ya kwanta ya ta bacci. Shi wannan wanda aka yi bishara aljanna, har asuba ta kusa kitowa, ya tashi. Da asuba kai ta keto, ya tashi, ya yi shafa'i da wuturi, aka yi sallar asuba. Gari ya waye, ya ga ya karya, an ci abinci, aka ci gaba da komai. Sai da ya kwana uku bai ga wata nafila da yake yi wanda shi ba yi ba, wanda sauran sahabbai ba sa yi ba. Bai ga wani azumi da yake yi wanda sauran sahabbai ba sa yi ba. Bai ga dai wani abu da yake banta da shi wanda har aka ta faru ba. Saboda haka sai da kwana uku suka yi, sai ta masu to gaskiya ni fa ba wai faɗa ne da ainihin iyalai na ba, kaji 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 abin da ya faru, kai baka ma sani ba. Na zo ko in ga menene kake banta da shi, ni ban ga wani abu tare da kai ba. Sai wannan sahabi ne shiru ya to ni dai da gani na haka rayuwa take gaba ɗayanta, babu wani abu da nake yi wanda sahabbai ba sa yi, alhali ma ni mai kasala ne. Amma ni dai ina da wata ɗabi'a guda ɗaya, ban taɓa kwana da wani a cikin raina ba. Duk abin da mutum ya yi na masa afuwa. Saboda haka wannan sahabi ya ce to wannan ɗabi'a ta ko ita ce sa aka maka bishara da aljanna. Saboda haka to kaga abin da afuwa ta kai shi aljanna, abin da ma'ana wani abin da baya yi. Shi yasa su wannan ainihin bayan Allah suke kwaɗayi, suke da ainihin a rige-rige akan irin wannan abu. Domin wannan ruwaya ta Imamu Hassan Basri ɗin nan, wata rana ainihin kuyangarsa tana zuwa masa ruwa yana alwala, sai ainihin kamar ta yi ganganci sai ta suke buta a fiskarsa, kamar na akwai ganganci dai a ciki, sai fushi ya fusata. Da ya fushi ya fusata, sai ita kuma ya ta gano ya yi fushi, sai take ce masa wal kazimina al gaiza. Ai Allah ya ce wal kazimina al gaiza, masu shiga aljanna su ne masu haɗe ya fushi. Saboda haka sai yake cewa ka damta gaizi, na haɗe ne ma fushin nawa. Sai ta sake cewa wala afina anin nas, ai Allah ya ce masu yi mutane afuwa. Sai ke cewa afautu an kina miki afuwa. Sai ta ƙara cewa wallahu yuhibbul muslimin, Allah yana son masu kyautawa. Sai ke cewa a tattuki na yan taki ya yi isani. Saboda haka to kaga abu ne wanda bayan Allah suke gaggawa a bisa wannan. Shi yasa irin abin da aka yi Annabi Yusuf nan ne mun ji shi daga farkon sura zuwa ga yanzu. Duk ainihin izaya da raba shi da mahaifinsa da zaman prison da zaman komai, amma me ya ce musu? La tasriba alaikum al-yawm. Da haka zargi ma ba za a zarge ku ba yau. Saboda haka a ya musu wannan magana, yaghfirullahu lakum, kuma Allah ya muku gafara, duk abin da kuka aikata Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, saboda Allah shine mai rahaman dukkan masu rahama. Saboda haka sai tambaye su labarin mahaifinsa, sai suka ce ai ya ma makance saboda kuka, kamar yadda aka faɗi ba wa biyabbat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. To lalle fa ya ma makance, so ga masa wannan. To da tashi aika su sai yake gaya musu wannan maganar da na wannan aya.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إنا ريح يوسف، إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Na'am. فلما اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقوه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Na'am, to da ainihin ya zo, tunda sun gane su kan, to saboda haka sai su aika su koma gurin mahaifin su, ma'ana su ba shi labarin abin da ke faruwa, kuma a taho da sauran iyalansu gaba ɗaya. To a nan sai ke cewa izhabu bi qamisi hadha, ku tafi da wannan rigar tawa. Ita ce rigar da ta Annabi Ibrahim nan da muka yi magana a jiya, wanda aka rataya masa a cikin wannan zobe a wuyan nasa, wanda aka sa wa Annabi Ibrahim lokacin shiga wannan wuta ɗin nan, wanda shi ma muka sai aka ciro masa ita lokacin da aka jefa shi a rijiya, iya ta sai ciro ta. Ita kuma wannan riga daman daga aljanna ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da ita. Sai ke cewa to ku tafi da wannan riga tawa, izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi, in kun je ku jefa wannan rigan a fiskan ainihin mahaifina, fa alquhu ala wajhi abi yati basira, zai dawo mai gani, a take zai dawo mai gani. Sannan a wata ruwa aka ce 73, a wata ruwa aka ce 71. To su ne dai suka taho suka shigo ainihin ƙasar Misra, amma Misra ƙasar Kibdawa ne. To wannan shi tarihin shigan Banu Isra'ila a ainihin nan Misra kenan. Kuma su ne suka hayayyafa har suka haifi Annabi Musa da Haruna. Har ake cewa su Banu Isra'ila ne ba 'yan ƙasa ba ne da ainihin sauransu. Su kuma Fir'auna su ne Kibda asalin 'yan ƙasa kenan. To daga ainihin shigansu zuwa ainihin Annabi Musa alaihi salam akwai shekara 400 da aka samu. To a wannan shekara 400 da aka samu, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya daki kogi, kogi ya tsage, za su gudu su bar Fir'auna su koma ƙasar su kenan ta Banu Isra'ila. To a ranar su mutum miliyan 1 ne har 500,000 da wani abu a cikin shekara 400. Saboda haka nan kuma shine tarihin fitan Banu Isra'ila a cikin Misra kenan, so koma yankin su na Sham kenan. Saboda haka to shine yake cewa wato ne bi ahlikum ajma'in, in ka je ka taho min da iyalanku gaba ɗayan, kar a bar kowa da kowa, saboda yanzu iya da ƙarfin da zai iya accommodating ɗinsu gaba ɗayan su kenan. Saboda haka wato ne bi ahlikum ajma'in. Walamma fasalat al yayin da wannan ayarin suka tafi suka bar ainihin Misra kenan, suka kama hanya suka nufi garin su Kan'ana kenan a yankin Sham, za su je ainihin su gaya baban nasu kenan. To daga fitansu suna kama hanya, qala abuhum, sai mahaifinsu yake faɗi, liman habara bayna yadayhi min bainihi, da wanda suke tsakaninsa, min banihi ke wa auladihi, ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴan. A wannan ruwayan kenan. In an faɗi haka to kenan wayanda suka yi tahowa na ƙarshen nan da suka yi sayan amfani da kuɗin su bida'atun da zatin din, ba duka mutum 10 ba ne suka taho, wakilai ne suka taho. In aka ce ‘ya'yansa suna wannan majalisan kenan. In kuma aka ce a ‘ya'yan da ake nufi ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, ba ‘ya'yansa ne suke ba, to dukan su 10 ne suka taho, kamar yadda su tahowa na farko na biyu dukan suke tahowa. Saboda haka to sai ke gaya musu wanda suke tare, inni la ajidu riha Yusufa, ni ina jin ƙanshin Yusufa wanda iskarsa ba ta ainihin koro ne shi. Wani ƙaunin an ce daga farsaki 8 tsakanin wannan wurin ya jiyo iskan wannan rigar, saboda ai wannan rigar daman ya santa a hannunsa take.
Shi ya ɗauka ya sa wa Annabi Yusuf a wuyan nasa. Da haka kuma riga ce ta aljanna da ko ina iskan ta yi bugo za a ji. Sai yake gaya wasu wanda suke kewaye, inni la ajidu riha Yusufa, ni ina jin ƙamshin Annabi Yusufa. Wannan shine a ainihin abin da malamai suke cewa ainihin kullu sahali fi zamanin sa'abi sa'abu, wa kullu sahalin kuma fi zamanin sahali Sahalu. Ma'ana dukkan wata wahala, dukkan wani sauƙi a lokacin wahala to wahala ne. Dukkan tsanani a lokacin sauƙi to mai sauƙi ne a gurin Allah, idan Allah ya nufin haka. Sai suka yi to abin da ake nufi a nan, tsakanin Kan'ana da Misra ba tsakanin farkon duniya da ƙarshen duniya ba ne. Annabi Yusufa ya zo ya yi shekaru, a wata ruwa an ce 80 kafin a gane shi, a wata ruwa an ce 30, a wata ruwa an ce 17. Amma ko labarin Yusufa dukkan su ba wanda ya samu, saboda Allah bai nufin a samu ba. Wanda samun labari ya fi sauƙi. Amma shi kuma yanzu wannan da Allah ya nufin yanke wahalar, daga fitowarsa har ya ji ƙanshin rigar, saboda Allah ya nufin yanke wannan wahala ɗin. Saboda haka idan Allah ya nufin yanke wahala, duk wahalar abu sai ya sauƙi. Idan Allah ya nufin saka wahala kuma, duk sauƙin abu sai ya wahala. To saboda haka suna fita sai ke cewa inni la ajidu riha Yusufa, ni fa wallahi ina jin ƙanshin Yusufa, laula an tufannidu, ba don za ku sare kwantar da ni ba. Ma'ana za ku faɗi cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne kenan. Saboda haka sai ya faɗi wannan magana, laula an tufannidu. Qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Sai suka ce kai tallahi mun roƙe da Allah, innaka kai inna Yaquba lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin kuskuren ka alqadim, tsohon nan, ma'ana jimanne wanda ya daɗe na sakaci da kake na son Annabi Yusuf ya yi yawa. Saboda haka shi ne da kake sake maimaitawa ainihin a wannan hali, an gaya maka ya mutu tun ba yau ba, innaka lafi dalalikal qadim. Falamma an ja al-bashiru, yayin da dan mai bishara ya zo ya taho, aka sai Yahuda ne, shi Yahudan nan shi ne ya zo masa bishara. Ma'ana da suka taho an kusa isowa, a wata ruwa aka ce a guje ko ce ya bar sauran jama'a saboda ya fara isowa don ƙarfin bishara da yake ɗauke da ita. Saboda haka aka ce to me yasa shi? Aka ce ai shi ne wa zawala kamisi bidamin kazibin nan, shi ya kawo wannan rigar. To tun da ya kawo wannan rigar ya bata masa rai, ya bakanta masa rai shekara da shekaru, yana farin cikin ya zo ya kawo masa wani bishara da zai wanke wancan bakin cikin. Sai wanda haka shine wannan albashiru. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi, sai ya goma wannan rigar akan fuskar Annabi Yaqub alaihi salam, fartadda basira, sai Annabi Yaqub idan sa a take ainihin ya dawo, yana ganin komai, yana ganin ko ina. Qala, sai yake cewa alam aqul lakum, ban gaya muku ba ne, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni ainihin na san abin da baku sani ba daga Allah subhanahu wataala. Wannan al'ada ce ko da ba irin wannan ba, ko a zamanin mu na yanzu, wani lokacin shi matashi idan yana matashinsa, ko da mahaifinsa ko wani na gaba da shi, in yana yayin shekaru masu yawa, in yana magana sai a kai kamar magagin tsufa ne ko girma ne yake damunsa, ko shi bai san zamanin mun nan ba ne, sai da kwata-kwata ba a ma kimanta maganarsa. Alhalin shi kuma kamar da wasu ake cewa ko ya ta wuri ne, shi yana kan buzunsa, abin da zai hango ba kai saka hango ba. Saboda haka ai mun ji ajiya mafarkinsa kadai da ya riƙe ya san gaskiya ne Annabi so ya mutu ba. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytu li sajidin, ya san sai ya faru. To don me za a zo a ce masa Annabi Yusuf ya mutu, balle kuma a matsayin sa na annabin Allah? To shine yake ce musu inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba, shi yasa nake muku yin wayannan maganganu. Na'am.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. To qalu, da suke zaune a wurin suka ce ya abana, ya mahaifinmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafarar laifukan mu da muka yi, inna kunna khati'in, kullum mu ɗin nan masu kuskure ne.
Qala, sai ke cewa to sai ma astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara zuwa ga Ubangiji na. Wannan sabon malamai suka ce zai jira tsakiyar dare ne ya nema musu gafara. Wasu kuma suka ce a zai jira sai daren Juma'a ne ya nema musu gafara. Wasu kuma suka ce a zai jira sai lokacin da ya munajati da Allah a matsayinsa na annabin Allah ya nema musu gafara ainihin direct. Alayi halin dai ya ce sau ba astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara wa Ubangiji na. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne, arrahimu ainihin mai jin ƙai ne. Saboda haka sai ainihin suka taho kenan, suka zo ainihin ƙasar Misra dukkan su kamar yadda aka umarce su. Na.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر، وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
نعم، فلما دخلوا عليه على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. To a nan da suka taho Misra, kamar yadda ya ce wato ni bi ahlikum ajma'in. A ruwaya aka ce Annabi Yusuf alaihi salam ya masa tariyar da ba taɓa ganin irin ta ba a wannan lokaci, domin mahaya kadai Annabi Yusuf sai da ya tanadi mutum 4,000. Aka ce ya gaya wa babban sarki nashi wanda yake sama da shi, iyaye na suna tahowa kuma zan karɓe su. Saboda haka aka tara masu kwalkwali, masu ainihin kayan azurfa, masu kayan komi, aka hau da wakai sama da mutum 4,000, aka fita ainihin sahara bayan gari. Saboda haka da aka zo aka jeru a bayan gari, sai ga ainihin Annabi Yaquba ya taho da shi da ainihin a shi babban ɗansa Yahuda, shi yake ainihin jingine da shi, da kuma sauran yan uwa duka aka zo. Da Annabi Yaquba ya hangi daula mai girma da sarakuna kuma suka ce haza fir'aunu Misra. Sai Annabi Yaquba ke cewa wannan sarkin Misra ne. Dama ita kalmar fir'aunu kalma ce ta sunan sarakunan Misra kawai. Saboda shi wannan fir'auna da ake magana a kansa kaurin suna shi yasa suna yi kamar shi kadai ake nufi. Sunan sa Ramses Asani. Saboda haka sai ke cewa haza fir'aunu Misra, wannan ba sarkin, wannan sarkin Misra, babban sarkin Misra. Sai aka ce masa a ai ɗanka ne Annabi Yusufa. Saboda haka ya zo ya tare shi, ya karɓe shi, ya rungume shi, sai ta ta kuka tun kafin a shiga gari kenan a bayan gari. Saboda haka sai aka gangaro aka tafi cikin gari. To fala ma da karu ala Yusufa, yayin da suka shaidu Annabi Yusufa, awa ilayhi abawaihi, sai ya taro iyayen sannan uwa da uban nan ainihin zuwa a jikinsa kenan, shi Annabi Yusuf alaihi salam. A baya akwai an ce wasu suka ce mahaifinsu ta rasu, ita Rahil kenan. Wasu kuma suka ce a bata rasu ba. To a in ala alayi halin dai abawaihin nan akwai kalatihi a kan da yar uwan mahaifiyar kenan. In ma ainihin wancan ne mahaifiyar ne to shi kenan, in ma ba ita ba to ya tandarsa ne Allah yake nufi, shi yasa yake cewa abawaihi, mahaifa guda biyu. Wa qala lahum, sai wasu udkhulu Misra, ku shigo garin Misra insha Allah amini, kuna amintattu, babu abin da ainihin zai faru da ku.
Da haka ya musu iso kenan, suka wuce ainihin za su shiga cikin gari. Da aka shigo a ainihin cikin gari, wa rafa abawaihi, aka zo fada, sai ya ɗora iyayen nasa nan alal arshi, akan gadon mulki. Amma shi ma yana gefen gadon mulkin. Yana gefen gado mulkin, sai ya ajiye ainihin mahaifinsa da mahaifiyarsa akan gado. Saboda haka to da suka zauna, wa kharru lahu sujjada, sai suka sulmuya gaba ɗaya suka tafi sujjada wa Annabi Yusuf alaihi salam, da shi ainihin mahaifin da mahaifiyar da su kuma sauran yara guda 11, duk sai suka tafi su gaida Annabi Yusuf a ƙasa. To shine haza tawilu ru'yayan nan kenan. Saboda haka suka tafi suka masa ainihin sujjada. Wannan sujjada malamai suna fassara ta wani lokacin sujudu inhina'in, sujjada ainihin ta sunkuyawa. Wasu malaman tafsirin kuma suna cewa a sujjadan kanta Allah subhanahu wataala daga baya ne ya haramta ta gaba ɗaya a kara ayi wa mutum, amma a farko sujjada ake yi goshi a ƙasa, amma da nufin girmamawa, ba da nufin ainihin ibada ba. Kama ainihin na shaidan ma sujada ne aka yi wa Annabi Adamu alaihi salam, faqaru lahu sujjadan ko sajidina nan, to sujada ne aka yi masa ta haƙiƙa, amma da niyyar girmamawa, saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Duk abin da mutum ya nufi da shi ne Allah yake nufi. Da haka mai cewa wai kar ka sunkuya ka gaida wani, kar ka tsuguna ka gaida wani, kar ka yi kaza, to ainihin bai san inna ma a'malu binniyat ba ne, bai san inna ma likulli imrin ma nawa ba. In ka ce kar a tsuguna a gaida iyaye, ana tsugunawa a kan shadda kuma ai ko? Saboda haka to nan ma ya ce ya bauta wa shadda. Saboda haka niyya ita ce take tafiyar da aiki. Saboda haka to sujjada ina ma'ana suka gaishe shi, a ƙaru lahu sujjadan, a suka ainihin gaishe shi. Wa qala ya abati, sai Annabi su yake cewa ya kai mahaifina, hala tawili ruyaya, wannan fa shine fassarar wannan mafarkin nawa da na gaya maka, min qablu, tun kafin nan. Kad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji na ya sanya mafarkin ya zama gaskiya. Wa qad ahsana biya, kuma Allah ya kyautata min ma'ana ilayya, id akhrajani min as-sijni, tun da ya fidda ni daga furzin. Amma malamai suka ce yayi alkunya, bai ce wa qad ahsana, bai ce ainihin in akhrajani min al-bi'r ba, tun da gaban yan uwan nasa ne. Ai Allah ya masa isa da ya fidda shi daga rijiya, da zai aka jefa shi a rijiya tukuna ana nufin ya mutu, har aka jefa katon dutse, har aka yi komai da komai, amma Allah ya fidda shi, amma sai ya kauce. Sai ke cewa ida karɓi min al-sijni, da Allah ya fidda ni a cikin prison, saboda kare faɗi maganar da za ta ɓata wa yan uwansa ainihin rai. Wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijni, tunda Allah ya fidda ni daga ainihin a prison kenan. Wa ja'a bikum min al-badwi, kuma Allah ya kawo muku daga ainihin ƙauye, kuka shigo cikin garin Misra. Min ba'di an nazaga shaytan, bayan shaytan ya ɓata baini wa baina ikwati, tsakanina da tsakanin yan uwana a can ainihin baya. Amma inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji na mai tausawa ne ga duk wanda ya ga dama. Innahu huwal alimul Hakim, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al-alimu, masani, al-hakim, wanda yake ainihin gani fi sunanihi, a cikin ainihin aikinsa duk da yake aikatawa. Shi Allah duk abin da ya yi to akwai hikima a cikin abin da ya aikata, sai dai kai ba za ka gane ba. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya halitta, in mu da mu za a tambaya sai mu ce ba su da amfani, a ɗauke su a bayan ƙasa. Irin abin da suke cutar da mutane, Allah ya halicci maciji yana saran mutane, Allah ya halicci zakukuwa suna cutar da mutane, Allah ya halicci ga su nan dai bila adadin. To amma kai a naka tunanin kana ganin kamar to me amfanin su? To Allah subhanahu wataala ya san amfanin kowanne. Yanzu muna ga masu ilimin gandun daji, zai ga ana ta ƙoƙarin wasu an farfaɗo da dabbobin daji saboda yanayi ya fara lalacewa. Ashe duniyar kanta in babu irin wannan din ba za ta zauna ba. Saboda haka to shi Allah komai akwai hikima a cikin sa. Innahu huwal alimul Hakim. A wa qama indahu abuhu, mahaifinsa Annabi Yaquba ya zauna a nan Misra 24 sana, shekara 24, aw 17 sana, ko shekara 17. Wa kana muddatu firaqihi 18, gwargwadon rabuwarsu da Annabi Yusuf a shekara 18, aw 40, ko shekara 40, aw 80 sana, ko shekara 80. Wa hadarahu al-maut, sai mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub alayhi salam. Fa wasa Yusufa, sai wa Annabi Yusuf wasiya an yi hamilahu, ya ɗauke shi, Wa yadfanahu, ya je ya binne shi in ya mutu, inda abihi, a gurin mahaifinsa kenan, a ƙetare kogi a mai da shi can a ji ainihin a binne shi inda abihi. Fa madha bi nafsihi, saboda haka sai ya mutu a wa dafanahu sammata, sai ya je ya binne shi kuma a can. Sun ma'ada ya dawo ila Misra, zuwa ga Misra, wa qama ba'dahu, ya zauna bayan mutuwar mahaifinsa Annabi Yaquba 23 sana, shekara 23. Walamma tamma amruhu, yayin da al'amarin sa ya gama cika, duk abu ainihin ya ga ya hallara, komai yayi, wa alima, ya san annahu la yadumu, to babu ko dawwama, taqat nafsuhu ila al-mulki da'imi. To a nan sai ransa ta yi bege zuwa ga mulki dawwamamme, shine na ranar na alkiyama. To shine ayan da za mu tashi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu karatu mu na gobe, za mu je irin yadda ya faɗi kalmomi kamar na wasiya da niyyar ainihin barin duniya. Haka da annabawa al'amarin su yake. Yanzu kamar irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da komai ya gama cika, sai Allah yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ba sai na Abubakar yake cewa ja'a wafat ba, yanzu ya ce ja'a wafat, to mutuwar manzo Allah ta zo, saboda ya gama komai, ya shimfiɗa addini, kuma ya kula nasu afwajan, jama'a jama'a ana shiga. To in aiki ya kare kuma sai tafiya. Saboda haka Annabi Yusuf ma komai ya gama aikinsa, ya gama komai. To saboda haka sai ya faɗi ayar da za mu tashi gobe, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Za mu tsaya a wannan wuri, a lokacin tashi yayi, kuma muna da manyan baki, Sardauna Gombe, Alhaji Jamilu sai a gwamna, wanda shine ainihin sponsor na wannan karatu, wanda duk abin da ake yanzu bana shekara 10 kenan. Mun fara a 2016, yau 2026, shekara 10 kenan. To ba gajiyawa, duk abin da muke yi, Allah ya ji kan Hajiya Mama da wasu ɗanta da shi duka ne tare, duk komai su suke yi. To don haka muna masa maraba da kawo mana wannan ziyara a gurin tafsiri, kuma lallai mun ji daɗin haka ɗin, a kasancewar ya zo ya ga abin da ya shuka na alkhairi, kuma ya ƙara ƙaimi a kansa, saboda duk abin da mutum yake yi, to abin da yake turawa lahira shi ne kamata ya fi ainihin farin ciki da shi. Ba mu sani ba ko akwai wasu 'yan kalmomi da za su yi mana a tsarin ziyarar tasu, sannan sai mu yi addu'a. Tambayoyi dai zai ba mu yi ba, ba za mu ba, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Alaikum assalam.
Wa 'yan uwana musulmai wanda muke nan wajen, a alal hakika ina farin ciki halartar wannan waje mai albarka. Ina kuma farin ciki, ina mana farin ciki shigowar wannan wata mai albarka, watan Ramadana, wanda aka saukar da Alkur'ani mai girma, wanda muka zo wajen jin tafsirin shi a cikin wannan wata. Muna fata Allah ya sada mu da dukkan alheran da ke cikin wannan wata.
Amin.
Allah kuma ya nisantar da mu daga dukkan sharri da ke cikin wannan wata. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka samu sa'ada a cikin wannan wata. Kuma shi Malam Modibo da wanda yake ja mishi baki, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu ƙarfin da akan wannan hidima na musulunci da suke da addini. Allah ya ƙara ƙarfafa su a kai. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son Allah da son annabi shi. Allah ya ƙara nisantar da mu da dukkan aikin asha, dukkan abin da ba Allah ba da aikin shi, Allah ya nisantar da mu. Allah ya ƙara kusantar da mu da duk abin da ya zama alheri a gare mu da al'umma gaba ɗaya. Akan haka da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da wannan addu'o'i da fatan alkhairi. A yanzu abin da ya saura mu addu'a, cikin addu'o'in mu, mu sanya shi Sardauna dukkan bukatunsa da yake buƙata a gurin Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya biya masa, ya biya masa duk abin da yake nema, Allah subhanahu wataala ya bashi, saboda irin wannan ƙoƙari da yake yi a harkokin addini, ya bashi kuma ya mai da akan alkhairi a gare shi. Kun san kwanan mun yi magana, mun yi karatu ko akan irin wannan. Ma'ana mutum zai addu'a kai abin da yake so Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya sanya abin ya zama alkhairi. Allah ya bashi kuma ya sanya abin alkhairi, babu wani kaidi. To muna fata Allah ya biya masa dukan bukatunsa. Allah ya jikan Hajiya Mama, Allah ya jikan Alhaji Siyaka gwamna, Lalle sun bar baya, duk da ya tsaya mana ayyukan, to ainihin an bar baya mai kyau da ake so. To Allah ya saka musu gaba ɗayansu. Duka wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu. Duk wanda suke tsaye akan harkokin wayannan karatu da ake yi, ko Allah ya biya masu bukatunsu duniya da lahira. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.